أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Litinin, ranar da muke karanta tafsir Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wato maida tunani zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a lokacin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Sauran malaman sunna da suka yi aiki na ɗaga musulunci duk inda suke, Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce a ƙarƙashinta ne ake gudanar da waɗannan ayyuka, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya kai masa aikin da ya yi a mizanin lada, ya gafarta masa kurakuransa. Shugaban ƙungiyar, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifan malam na farko, wanda tun malam na da rai ya damka ƙungiyar a hannunsa. Allah ya ji kan malam. Khalifa, Allah ya taimake shi, ya yi masa taimako da gudunmawa da kariya tare da mu gaba ɗaya. Sauran mataimaka a ƙarƙashin wannan ƙungiya, majalisar malamai a kowane mataki, majalisar gudanarwa a kowane mataki, majalisar agaji a kowane mataki, jagororin ƙungiya na kwamitoci da sakatarori da limamai da alarammomi da na'ibai da ladanai da mamu, gaba ɗaya Allah ya tsunduma mu aljanna. Masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikima da basira da ƙarfi da lafiya da Allah ya ba su, Allah ya mana sakayyar ayyukanmu da shigar da mu aljanna. To bayan wannan, ya jama'a, muna karanta ƙissat Annabi Musa alaihi salatu wassalam, irin yanda muka ji ɗauki ba daɗi da aka yi da shi da mutanen Fir'auna, da kuma yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kashe wani bawan Allah da kuskure. Wani ya ce, "Za ka sake kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya?" To, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ana ta nema za a kashe, don ya yi kisan kai, amma da kuskure. Kisan kan kuskure kuma ba a kisan mutum don wannan, sai dai ya biya diya. Sannan mun ji inda wani bawan Allah a majalisar Fir'auna, rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, ya zo ya faɗa Annabi Musa, ya ce, "Lallai innal mala'a ya'tamiruna Liyaqtuluka, jama'a suna shawara a kanka don su kashe ka. Fakhruj, ka fita. Ana gane ko? Annabi Musa ya karɓi shawara. Kenan ashe ka karɓi shawara ko ba ta musulmi ba, wanda ma baka fahimci musuluncinsa ba a ɓoye. Ina fata ana ganewa. Yawwa, in ya kawo shawara mai kyau da ta dace. A nan Annabi Musa tawajjaha tilqa'a Madiyana, ya fuskanci ɓangaren Madiyana, wanda muka ce Madiyana tana mantiqatu Tabuka a ƙasar Saudiya. Tsakanin Madiyana da Tabuka kilomita 170. Barakallahu fika. Yawwa, haka nake so. To ina za mu tashi? Fasa lahuma. To lokacin da ya samu waɗannan ‘yan mata guda biyu, kowa na zuwa ya shayar da dabbobinsa, su kuma suna kore dabbobinsu daga cuɗanya da sauran mutane, ko ba haka ba? Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya ce, ma kuma, me sha'aninku? Sai suka ce, ai mu la nasqi, ba ma shayar da dabbobinmu hatta yusdirar ri'a'u, har sai wato masu shayarwa sun shayar da dabbobinsu. Ina fata an gane, ko sun kore dabbobinsu, kamar da muka fassara kashi biyu a riwaya guda biyu. To a nan fa sai suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu fa dattijo ne mai shekaru da yawa. A nan akwai darussa. Za mu fahimci taimako ba sai ka san mutum ba. Annabi Musa ya san waɗannan 'yan mata? Sannan za mu fahimci cewa idan ka ga wanda yake da alamar galabaita, tambaye shi halinsa. Ma haɗu kuma. Sannan idan za ka yi wa mace magana wacce ba dangin iya ba na baba, ba kuma matarka ba, to kar ka tsawaita. Su ma in za su yi wa maza magana, to ba tsawaitawa. Ma haɗu kuma ya isa. Ce kai ‘yan mata, yaya labari? Daga ina kuke? Ya kamata ya san daga ina suke ne? Kai ‘yan mata, daga ina kuke, ya sunanku? Ya faɗi wannan? Ma haɗu kuma. Kuna ji jama'a? Magana gwargwadon buƙata. To su ma da suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, ba su ce ka ga dai bawan Allah, ka gan mu ko? To tun daga nesan duniya muka to ɗiban ruwa, kuma gashi babanmu ba shi da ‘ya'ya sai mu, kuma babanmu ba shi da ‘ya'ya sai mu, kuma ka gan mu, mu ba ma so mu shiga cikin gogayya da maza, shi yasa muka koma gefe. Sun yi dogon bayanin nan? Ba su yi ba saboda buƙata kaɗan za ta isa. Ina fata ana ganewa. To a nan fasaqa lahuma. Na.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Kaga.
Ta magana ba. Fasaqa lahuma, ya shayar musu. Min bi'irin ukhra bi qurbiha, an ce a wata rijiyar ce kusa da wannan. Rafa'a hajaran anha la yarfa'uhu illa asharatu anfusin. Mutum 10 ne suke ɗauke marfin rijiyar. Ya ɗauke marfin shi kadai. Thumma tawalla ila dhilli, sannan ya juya ya tafi inuwa. Akwai latifa a nan. Tawalla bi jasadihi wa qalbihi wa ainihi. Ba ce zahaba ila dhilli ba. Ina fata kuna ganewa. Tawalla ila dhilli, ai tawalla bi jismihi wa ruhihi wa ainihi wa sam'ihi. Gaba ɗaya hankalinsa ya fita daga kansu, baya tunaninsu kuma. Tawalla ila dhilli, ya koma zuwa ga inuwa, ya fuskanci Ubangiji, ya koma minsi, ga yunwa, ga kishirwa, ga rashin takalmi a kafa. An ce kafofinsa sai da suka kumbura, ya yi gura-guri. Saboda me? Saboda nisan tafiya. To da ya juya, faƙala rabbi, rabbi munada, taqdiruhu ya rabbi, ya Ubangiji na, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni faqir lima anzalta ilayya. Ya Allah, duk da abin da ka saukar min na lafiya da addini da kuma isowa wannan inuwa in zauna in huta bayan na yi aikin lada, to duk da haka ni mabukaci ne a gunka ya Allah. Ina fata an gane. Muhtajun, ay muhtajun li kulli shay'in min at-ta'ami li a'isha alayhi. Na buƙatar abinci da abin sha da tufafi. Idh bata thamani layalin tawiya. Ya kwana 8 hanji a naɗe, uwar hanji a naɗe, ciki a naɗe. In ka ji ciki a naɗe, ya ci ya ƙoshi kenan ko? Ya sha yunwa. Wa anzaltu bi ma'ana al-mudari', kamar ya ce rabbi inni lima tanzilu ilayya, don mudari'i ma'anar take nunawa. Wa faqir khabaru inna, ina fata ga inni lima anzaltu, to faqirun khabaruhu. Wa uddiya bil lam li'annahu ma'ana sa'ilin wa talib, wato yayi ta'addi da lam, inni lima, ina fata an gane. Fa'ala Musa ma fa'ala min musa'adati ibnai ko ibnatai ash-shaykh al-kabir ko bintai ash-shaykh al-kabir. Ya aikata abin da ya aikata na waɗannan ‘ya'ya guda biyu na dattijo mai shekaru. Saboda kaucewa ambaton cewa Shu'aibu ne alayhi salatu wassalam, ko ba shi ba ne, Ƙur'ani bai ce Annabi Shu'aibu ba ne. Ruwayoyi da yawa, malaman tafsiri da yawa suka tafi akan cewa Shu'aibu ne, wasu kuwa suka ce a bar shi a faɗi yadda Ƙur'ani ya faɗa. Shekun kabir. An gane ko? Wada'a rabbahu fa ajaba du'a'ahu bi fi'lihi. Ya kira Allah, ya roki Allah, Allah ya amsa kiransa saboda aikin da ya yi. Kamar yadda muka faɗa, bayan ya yi aiki, sannan ya koma inuwa, baya neman sakamakon aikin a wurin wanda ya yi wa aikin, amma ya fuskanci Ubangiji. Wannan yana nuna roƙon Allah bayan aiki.
Bin Allah, ka ƙi bin dokokinsa, kuma kai ta neman ya biya ma buƙata. Ina fata an gane. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin yadda addu'a take. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka labari na, kusa nake ko nesa? In kusa ne, ina fata gane. Saboda haka ijabatu du'a ba'da al'amal. Ina fata an gane. In karanta hadisin, thumma zakara ar-rajul ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rab, haram wa ghuzziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ya ambaci wannan mutumi mai gizo mai ƙura yana ɗaga hannu sama yana roƙon Allah, amma abincinsa, abin shansa, tufafinsa, an ciyar da shi duk da haram. Ya za a yi a amsa masa? Shi yasa muka ce wanda yake so a amsa addu'arsa ya gabatar da me? Aiki mai kyau. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gabatar da aiki mai kyau. Ina fata an gane. Saboda haka ayoyi da yawa a wurin maganar addu'a sun kawo irin wannan. Allah taimake mu. To sai ya ce me? Falamma raja'ata ila abihima fi zamanin aqalla mimma kanata tarji'ani fihi. Yayin da 'yan mata guda biyu suka koma wa babansu a lokacin da bai kai lokacin da suke dawowa tsawo ba, za suna awa 3, sai suka dawo a awa 1 misali. Ya kamata ya tambaye su, me ya faru yau kuka dawo da wuri? Ko ba haka ba? To, fasa'alahuma an zalika fa akhbaratahu bima saqalahuma, bima saqalahuma. Ya tambaye su, suka faɗa masa wanda ya shayar da su. Fa qala li ihdahuma ud'ihi, ki kira shi, li kira mushi wannan mai alheri, kira mushi. To ya haka yi?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
To, da aka yi haka, tunda kun ga 'yan matan biyu ne ko? Iya mana lamiri na mutum biyu. To amma wurin a je a kira shi, sai ya aika ɗaya. Ita kuma da ta je, ba ta ce babanmu yana kiranka ba, sai ta ce babana yana kiranka. Akwai latifa. Inna abi yad'uka, babana ni kaɗai yana kiranka. Allah sa ku gane.
An gane.
Tana so ta danganta wancan dattijo da cewa ita kaɗai ma ya haifa, la'alla wacce suka zo ɗazu ba 'yarsa ba ce.
Tana neman matsayi.
Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babana na kiranka don ya saka maka ladan shayar da shi ko shayar da mu da kai.
Fa'ajabaha munkiran fi nafsihi akhadha al-ujra. Yace to mu je, amma dai a zuciyarsa yana jin kyamar kar a biya ni fa, ni a gun Allah nake neman lada, kar in je ba su ce za su biya ni. To ba irin yaran yanzu ba. Manyan yau ne ce manyan fa, wato mutanen yanzu wai komai sai ka biya kuɗi, ba aikin Allah, wai bature ya hana aikin banza. To bature ya hana aikin lada kenan. Wallahi mu da idan aka aike mu, wani babba ya aike mu ya ba mu kobo, wallahi tallahi in muka karɓa sai an doke mu. Idan muka ga babba da kaya muka karɓe shi, idan ya kai muka kai kayan ya ba mu kuɗi, in wani abu ne ya sayo zai iya baka, ba komai za a karɓa, amma ya baka kuɗi wallahi sai an kore ka a gida don rashin kunya, don za ta ina ka samo kobo. Wane ne da na ɗauka masa kaya sai ya bani, kuma da rashin kunya ka karɓa, koma mara kunyan banza. Amma duk abin da ya baka ba kuɗi ba, wannan madalla ne. Wallahi haka manyan da su. To yanzu ma haka ake yi? Kai, yanzu uban ya karɓi ubansa ma kayan. Akwai wanda ya kawo itace da ruwa a ƙofar gida, yara su zo su ɗiba su kai gida, suka ce a buɗa jama'a, a buɗa. Sai da dare zo ya ɗiba ya kai gida, wai a buɗa, wai kowa ya buɗa. ‘Ya'yansa ba, ‘ya'yansa. Allah ya sauke. To jama'a, ina za mu je? ‘Ya'yan musulmi ba da ake. To yana jin tsoron kar a ce fa za a bashi lada. Ka annaha qasadatil mukafa'ata in kana mimman yuridu, a kai ka ce a fahimtarsa tana nufin biya ne in zai karɓa. Famashat bayna yadayhi faja'alat ar-rihu tadribu thawbaha. Sai ta wuce gaba don ita ta san hanya, shi bai san hanya ba. Sai iska ta ci gaba da yaye tufarta, ta kishifu saƙaiha, tana yaye ƙwabrinta. Faƙala laha imshi khalifi dullini ala tariq. Koma baya ki riƙa nuna mun hanya. Idan an zo, riwaya biyu ta ce, ɗaya ta ce idan mun zo hanya mararaba ka ce ki ce in yi dama ko hagu. Wani ƙaunin ya ce a'a, idan aka samu mararrabar hanya da ta rabu biyu, sai ta jefa tsakuwa a inda ya kamata ya bi, don bai san hanyar ba. Shikenan aka tafi. Lokacin da aka tafi, fafa'alat ila an ja'a abaha wa huwa Shu'aib alayhi salatu wassalam, har ya zo wa babanta, malam ya ce shine Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam, wa indahu ta'amun, akwai abinci a gunsa. Fa qala lahu ijlis fa kul, zauna ka ci. Fa qala akhafu an yakuna iwadan amma saqaitu lahuma, ina jin tsoron kar ya zama ladan shayar da su ne wannan abincin. Wa ana ahlu baitin la naqlubu ala amali khairin iwada, mu mutane ne waɗanda ba ma karɓar musaye a aikin alheri, in mun yi ba masu a biya mu. Ina fata an gane. Faƙala Shu'aib la wa'adati wa'adatu aba'i an nuqriya ad-dayfa wa nud'ima at-ta'ama. Fa akala wa akhbarahu bi halihi. Annabi Shu'aib ya ce alayhi salatu wasalam, a wannan riwaya ta malam da ya ɗauko, ya ce a kai bako zauna, mu al'adar mu al'adar annabawa muna ba da abin alƙira, abincin bako shine kira da larabci. Muna baiwa bako abinci, muna ba shi abin sha kowane iri na karanci da mu da ubanninmu. Sai ya ci abincin, da ya gama cin abinci sai ya faɗa masa halin da yake ciki. Wannan ma akwai darussa.
Lokacin da baƙo ya zo, kar ka zauna ka kama yi da surutu. Awwalu shay'in fi istiqbal ad-dayfi, abu na farko da za ka fara yi don karɓar baƙo da ya iso, nuna masa bayan ɗaki. Don baka san da yadda ya iso gidanka ba. Da ka nuna masa bayan ɗaki ya gama, kawo masa ruwan sha ko abin sha. Sannan abinci. Ana iya haƙurin cin abinci na lokaci mai tsawo, amma ba a haƙurin shan abin sha. Sau da yawa in mun kai azumi ruwa muke fara sha. Ina fata ana gane wannan darasin. Kar ka yi baƙo ka ba jarida ka ce ya karanta ko kuma talabijin. Yan boko. A ba jarida ya ta karantawa ko kuma a buɗe masa talabijin a ba shi remote a ce ka kama tashar da kake so. Ina zai iya ganin tashar? Wata irin tashar zai iya gani? Ko kuma a ce ai ba shirya abincin da shi ba. Babu al'adar annabawa da salihan bayi ba haka ba ne. Aƙalla in an ci abinci akwai kai ko a gargajiyance a kowane gida akwai kallami. Alarama. Akwai kallami wanda kullum ko almajiri ko za a ɗauka a kai tsangaya ko kuma za a ajiye takuwa ga duk almajirin da ya zo bara kullum. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce irin wannan sadakar mai nemowa na da lada, matar da ta bayar tana da lada, dan ba almubazaranci ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka yadda ake taryan bako kenan, ya zama kullum kana shirye, domin ba za ka sa a bako ranar zuwa ba. Wani bai san cewa zai tsaya ba ma, ya yi niyyar wucewa sai ya rasa mota misali, sai ce dole kwana ya kama ni a garin nan. Akwai irin wannan? To girmama bako yana da lada na musamman. Na falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa. Kaga sai da aka gama waɗancan abubuwa ko? Da yin da ya zo masa ya ba shi labarin duk labarai, masdarun bi ma'ana al-maqsusa, fa qassa alaihi al-maqsusa, ya ba shi labarin abin ba da labarai. Min qatlihi al-qibtiyya wa qasdihim qatlahu wa khawfihi min fir'aun. Ya ba shi labarin kashe Baƙibɗe da yayi da kuma son su kashe shi da suka yi da kuma tsoron da yake na Fir'auna, duk ya ba shi labari. Shekun kabir ya fahimci labaran. Ƙala la takhaf, najauta min alqawmi adh-dhalimin. Kar ka ji tsoro, ka tsira daga mutane azzalimai, ka tsira. Idh la sultana li fir'auna ala Madyana. Ka zo birnin Madyana, mulkin Fir'auna bai kawo nan ba. Kaga wanda yake ce ana rabbukum al'ala. Ashe akwai inda ma mulkin nasa bai je ba. Maƙaryaci ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi innahu kana aliyan min al-musrifina inna fir'auna ala fil ardi. Duk kafircin kafiri bai kai Fir'auna ba. To shikenan ya ce ka tsira. To ya aka yi?
قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Na'am.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, ɗaya daga Cikinsu sai ta ce, a ganinka wacce aka aika ita kaɗai ko ba ita ba? Ya kamata ya zama ita, amma Ƙur'ani ya ce ma na ihdahuma. Ko ba haka ba? A ganinmu wacce ta je ta ce masa inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ina tsammanin ita ta ce ya abati sta'jirhu, domin ita ta ga yadda wurin tafiya ta wuce gaba, ya ce dawo baya. Ko ba gaba? Ita ta ga wannan, wancan ba ta ga wannan ba. Sai ta ce baba ka ba shi kwadago. Ai hiya mursila, mursala taban kubra. Wata ita wacce aka aika din, wato sunanta kubra, wai babbar wacce ta fi girma, safra aw sughra sufaira, ko kuwa ala kulli hal Qur'ani bai ambata mana sunan su ba, amma dai an ce ko dai safara babbar ko kuma sufaira. Sufaira tasgiri na safara, kamar Hasan da Husaini. Husaini dan Hasan dan ƙarami shine Husaini. Hasan dan ƙarami. Mun gane? Hasan babba shine Hasan, ƙaramin Hasan shine Husaini. An gane? Ta ce inna khayra man ya abati sta'jirhu ittakhidhu ajiran yar'a ghanamana. Ta riƙe shi dan kwadago yayi mana kiwon dabbobinmu. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Mafi alherin wanda zaka bai wa kwadago al-qawiyyu al-amin, mai ƙarfi amintacce. Aka ce ƙarfi kan duka biyu sun ga ƙarfinsa, don ya buɗe rijiyar da mutum 10 suke buɗewa, dukan sun gani. Amma wuce koma baya ki riƙa nuna min inda zan bi, ɗaya ce ta gani. To nan kuma al'aminu ne. Ina fata an gane. Ai ista'jirhu liquwwatihi wa amanatihi. Yana da ƙarfi, yana da amana. Fasa'alaha anhuma, sai ya tambaye ta labarinsu. Fa akhbarathu bima taqaddama min raf'ihi hajar al-bi'ri. Iya da ƙarfin ɗauke marfin rijiya. Wa min qawlihi laha imshi khalfi, koma ki tafiya a bayana, wannan amana ce. Wa ziyaratin annaha lamma ja'athu, ƙari akan wannan lokacin da ta zo masa, wa alima biha sawwaba ra'sahu falam yarfa'hu. Lokacin da ta zo za ta kira shi, da ya fahimci tana zuwa sai sunkuyar da kai a ƙasa. Falam yarfa'hu, bai ɗago kansa ba. Saboda me? Saboda qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum. Ka faɗa wa muminai maza su riƙa rintsa idonsu, kar su ga haram. An gane ko? Kuma su riƙa kiyaye farjojinsu, wannan shine mafi tsarki a gare su. To haka kuma wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Mata ma ka faɗa musu su riƙa rintsa idonsu, su riƙa kiyaye farjojinsu. To kaga a nan ba matarsa bace, ba ƴar uwa bace, saboda haka bai kamata ya zura mata ido ba. Wannan ma ya nuna aminci. Faraghiba Shu'aibu alaihi salatu wassalam inkahahu. Sai Annabi Shu'aibu yayi kwaɗayin ya aurar masa ita. Wani ƙaunin an ce alƙawiyyu fi dinihi. Ƙawiyin nan ƙarfin addini. Wal aminu fi jawarihi, amintacce ne a gaɓoɓinsa. Baya dukan kowa da hannunsa, baya tafiya ya saci kayan kowa da ƙafarsa, baya kallon haramun da idanuwansa, baya sauraron haramun da idanuwansa, baya sa al'aurarsa a wurin haramun. Wannan jawarihu kenan. Qala inni uridu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني أتممت عشرا فمن عندك، وما